Ya ce a hilin kiyama, innal muqsitina ala manabira min nur yawma la zilla illa zilluhu. A wata riwaya, ala yaminir rahman wa kilta yadayhi yamin. Masu adalci suna kan mimbari na haske, suna damar Allah a hilin kiyama, suna zamne suna kallon ana yi ma mutane hisabi. Ai ko a duniya aka ce ana wani abu, wane dan kallo ne, ka san ba ciki kake ba. To su hisabin suna zamne ne suke kallo ana yi. Sai Annabi ya ce su ne waɗanda suke adalci a iyalinsu, adalci a abin da suke jagoranta da duk wani abu da Allah ta'ala ya sanya ƙarƙashin su. Ko matan ka biyu, ka zama mai adalci. In ka zama mai adalci tsakanin su, kana isa samun irin wannan matsayi. Ka rimtse ido kawai, kar ka dubi wannan kwanan nan ta zo da sauranta, waccan ta tsufa, ko kuma a'a, in ne kaza za a zarge ni. Akwai wanda tsoron zargi ne, sai ɗauki haƙƙin da wani ba na wanda. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihi ba. Ka zama kawai mai adalci. Akwai wanda ba a yi mata laifi ma za ta ce an yi mata. To kar ka damu da sauraron magana nata, kawai kai adalci. Mai ba da wuta da aljanna shine Allah, kuma ya san me kake a gidanka. Shikenan. Kana iya jurewa abin da ya shafe ka kai, amma ka rigima tsakanin matanka, to kai ƙoƙarin yin sulhu. Kuma a sulhun nan idan aka zo, in za a samu sulhu fa biha wa ni'ma. In aka yawaita yin abu, kana iya zuwa ya zama shari'a, wance ke ci ba ke gaskiya. Sannan kai tsakaninka da kai da matarka ana yin sulhu kala biyu: sulhu na kun yi rigima, sulhu na rage wani haƙƙi nata. Ana yin sulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi. Idan ku samu rigima abin ya kasa yi, ai kana da alwali, ita ma tana da. Sai Allah ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A kawo wani mutum mai hankali, mai sani ya kamata, shine alwalinka. Shi ma wancan haka, in alwalin ka ya wakilta wani, shikenan. A zo a zauna da kai da ita, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In suƙin masu sulhu suka nufi gyara, sai Allah ya kawo gyara. Wasu malamai suka ce in yurida, damirin yana koma tsakanin miji da mace. In dai da gaske ne suna son zama tsakanin su, wa'annan suka yi sulhu za a samu sulhu. Sai dai fa a kiyaye, ba alwali da alwali suka daura auren ba, in suka zauna suka tabbatar auren baya, in suka raba yaron wani ce cap cap haka ne. Yanda suna iya zama su daura, ba kaya da ka turo shi bai ya amsa ma aure, kuma haka kai da ka tura shi je su. To in aka yi katari aka samu saɓani tsakankanin su akan wani abu wanda ya saba ma doka Allah, to kuma yanzu abin sai ya dawo wurin alkali. Alkali yana iya warware maganganu masu sulhu tsakanin su, muddin ya fahimci cewa lalle akwai zalunci a sulhun da aka yi.